Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Hukumar jami'ar DSS a Najeriya ta ce akwai yiwuwar Finland da ta so ƙeyar guda daga cikin na hannun damar Nnamdi Kanu, Simon Ekpa, zuwa Najeriya. Shugaban mulkin sojin Nijar ya amince da naɗin mambobin majalisar riƙon ƙwarya su 189 da aka gabatar masa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi sojojin Mali da kisan fararen hula. Pakistan ta gargaɗi Indiya kan duk wani yunƙuri na kai hare-hare. Tun zuga labaran yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta baiwa baƙi da bizarsu ta ƙare wa'adin watanni 3 su fice daga ƙasar. Hukumar jami'an kula da shige da ficen Najeriya ta sanar da matakin cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Akinsola Akinlabi, ya yi gargaɗin cewa saɓawa ka'ida ka iya kai ga cin tarar mutum dala 15 da hana shi inci shiga ƙasar na tsawon shekaru 5 da kuma saka sunansa a jerin mutane masu aikata laifuka. Akwai yiwuwar ƙasar Finland ta taso ƙeyar guda daga cikin na hannun damar shugaban ƙungiyar 'yan awayin Biafra Simon Ekpa zuwa Najeriya. Wani jami'in hukumar DSS ya shaida hakan a zaman kotun koli da ya gudana jiya Juma'a a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Alƙalin kotun James Obotoshi ya ɗage sauraron ƙara zuwa 6 ga wannan watan na Mayu domin baiwa waɗanda ake ƙara damar kare kansu. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tiani, ya amince da naɗin mambobin majalisar riƙon ƙwarya ƙasar su 189 da aka gabatar masa. Naɗin mutanen, waɗanda aka zaƙulo daga ɓangarori daban-daban na al'umma, na zuwa ne sama da makonni 2 bayan da shugaban ya rattaba hannu kan wani ƙudurin doka da ke fayyace ayyukan 'yan majalisar. Gwamnatin ta sha alwashin sanarwa al'umma duk wani batu da 'yan majalisar suka tattauna a kai. Ƙwararru da Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa sun zargi sojojin Mali da aikata kisan fararen hula a ƙauyen Sebabugu. Ranar 12 ga watan Afrilun da ya gabata, rundunar sojin Mali da takwarata na sojin hayar Rasha Wagner suka kama aƙalla mutum 100 a ƙauyen da ke jihar Kai a kudu maso gabashin ƙasar. Wani bincike da RFI ta gudanar ya gano gawarwaki 60, ciki har da na mazauna Bugu, cikin wani makeken kabari a kusa da sansanin sojin Kwala. Guda daga cikin masu binciken, Eduardo Gonzalez, ya ce bayanai da suka tattara sun nuna cewa an aike da mutanen ne a sansanin Kwala kan zargin alaƙa da ta'addanci, inda a can ne aka ci zarafinsu. To a Malin, jam'iyyun siyasa sun kira gangamin nuna adawa da batun rushe su da kuma kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarar sojojin. Ranar 1 ga wannan watan, jagororin jam'iyyun siyasar akalla 100 suka taru a birnin Bamako domin cimma matsaya guda kan matakan ci gaba da gwagwarmaya. Jam'iyyun sun sha alwashin yin fito na fito da matakin gwamnatin sojin na ƙoƙarin rushe su.
RFI.
Sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na dab da amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya a gabashin Congo. Kinshasa da Kigali sun ɗauki alkawarin gabatar da shirin tsagaita a jiya Juma'a, ƙasa da mako guda bayan da suka amince da sanya hannu kan wata sanarwar haɗin gwiwa a birnin Washington ƙarƙashin jagorancin sakataren wajen Amurka Marco Rubio. Ƙwarin dango sun fara barazana ga yankin arewacin Afirka. A makonnin da suka wuce, ƙwarin suka fara kwarara a wasu yankuna na ƙasashen Sahel inda damina ta zo da yanayi mai kyau. Tuni ƙasashen Libya, Algeria da Tunisia suka ƙaddamar da gangamin yin feshin magungunan kashe ƙwari a dubban ekoki na filaye da nufin kare albarkatun noma daga lalacewa. Ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya RSF ta ce kashi 3 bisa 4 na 'yan jaridu a ƙasashe 180 na duniya na rayuwa ne hannu baka hannu ƙwarya. Ƙasar Norway ce ke kan gaba wajen kyautata aikin 'yan jarida a shekaru 9 jere, a cikin wani sabon rahoto da RSF ta fitar. Sai dai Amurka ta fuskanci gagarumin koma baya yayin da ta rasa maki 2 a matsayinta na ƙasa na 57 a duniya bayan ƙasar Saliyo.
Jakadan Pakistan a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi Indiya kan duk wani yunƙuri na kaiwa ƙasarsa hari. Jakadan, wanda ya ce yana da gamsassun hujjoji kan shirye-shiryen da Islamabad ke yi na ƙaddamar da hare-haren soja kan ƙasarsa, ya buƙaci fifita hanyar diflomasiya domin warware wannan rikicin.